Ka yi kuɗi, oh sai ka yi kuɗi.
Yanzu Nasir.
Na'am Umma.
Yanzu ashe duk raɗe-raɗin da nake ji da maganganun da nake ji a gari, ashe ba ƙarya ake ba, gaskiya ake faɗa? Ban ma tabbatar da gaskiyar magana ba sai yanzu da na ji a bakinka. Abin da kake so ka ja min kenan? In ta yawo duk inda na yi da 'yan uwa da abokan arziki, duk inda na bi dangina da mutanen gari sai zagi na ake ana gaya min magana. Nutsuwarka kenan kai da kwanciyar hankalinka kenan abin da kake so ka ja?
Ni fa Hajiya ba wannan nai, ta ya za a yi ɗaya so a zagi mahaifiyarsa? Shari ne kawai mutanen garin nan suke mun, ba wani abu ba ne wallahi.
Shikenan mutum sai ya ce a rayuwa shi ba zai yi biyan da Allah ya ɗora shi ya zauna a haka ba. Ka ce kai arziki ko ta halin ƙaƙa sai ka yi shi? Ka sa wa Allah ido mana, ba shine mai bayarwa ba? Idan lokacin kai ai zai baka arziki, ai na Allah ne.
Sai ka yi sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh sai ka yi kuɗi.
Tafi ka bani guri, ba na son ganin ka.
Sai ka yi kuɗi, oh sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi.
Kamal kenan. Kai ne da sassafen nan lafiya kuwa?
Wallahi lafiya kalau, lafiya lau wallahi. Amma wai abokina, dan Allah wai kai har yanzu ba za ka zai yaudarar nan ba ne? Ka ji tsoron Allah mana.
Ai in ka ji yaudara ɗaya kenan. Ni fa idan ban yi kuɗi ba ko kuma ban auri 'yar mai kuɗi ba, to gwamma in zauna haka in ƙare haka.
To, sai kai kuɗi ko ka aure yan mai kuɗi.
Wallahi. Abokina yanzu fa idan baka da kuɗi, wallahi ba wanda zai ɗaga ido ya kalle ka balle ma ya gaida kai. Ko gidan mutuwa ka je yanzu in ka ga an taru to wallahi gidan masu kuɗi ne, in talaka ne wallahi ba wanda zai zo.
To, amma Nasir, abin da nake son da kai, ka nemi rufin asiri gun Allah. Dan Allah kaɗai shi ne zai baka abu, ba wani mutum ba. Abin da nake son da kai kawai, kai ta addu'a, don ita kaɗai ce mafita.
Gaskiya ne. Amma kuma ya ce tashi in taimake ka. Don haka ka tashi ka nemi kuɗi abokina. Idan kuma ka ƙi to ni wallahi ko ta halin ƙaƙa sai na yi kuɗi. Ka zauna in zo in ɗan wuce da mota ta wuf. Na ga dama in rage maka hanya.
Allah, Allah kana kan bakanka.
Tintini. Yaran unguwa ina siya musu sweet ina ba su ana Nasir Nasir wallahi.
Ni zan koma.
Abokina to ka gaida gida.
Ubangiji Allah ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ida nufi.
Amin amin.
To masha Allah.
Idan ina da kuɗi ka zo nan ba kaji za ka bar raji. Amma yanzu ni ma nema nake.
Sannu zuwa.
Yawa. Wai yaro ya fita nan ina ta jiran sai shigo. Shi ma da to ai ba an shigo da kaya ba.
Alhaji da Ni an shigo da shi. Da wurwuri haka.
Allah ya ai abin ne aka yi shi a yanda bayan da muke tsammani. Aka rage yawan kwanakin.
Da halal. Alhamdulillah. Yaran nan sun dawo sun gama jarabawansu ta ƙarshe.
To alhamdulillah, Allah ya sa sun rubuta abin kirki.
Amin.
Domin ita jarraba sai ta fito sannan ake gane mutum ya yi abin kirki ko bai ba.
Haka ne. To yanzu mu shiga daga ciki man kai wanka ka ci abinci ka huta.
Wallahi ai da na tafi da burin abincin nan na dawo yanzu. Yanzu burin abincin nan in zo in ci abincin nan saboda can in ka ci abincin kamar taɓo ba.
Ka daina fasa min kai.
Ba wani magana fasa, tun da na tafi ban ci abinci ya zauna mun a ciki na ji daɗin sa. Wallahi in na tuna da abincin shi sai in ji kawai can dai kamar yadda kika san ina cin taɓo haka nake da muje.
Allah.
Nasir,
Na'am Umma.
Wai dan Allah menene yake damun ka a rayuwa? Kai ba ka da wani aikin yi sai dai kullum ka zauna kana danne-danne da waya, kuma na san cewa da 'yan mata kake yi. In an ce kai aure kuma sai ka rinƙa wa mutane kwana-kwana. To ina so ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka.
Ina jin ki Umma.
Nasir, mahaifinka da kake gani, ni ɗin nan har ya aure ni ba shi da komai, ba mai kuɗi ba ne, sai dai rufin asiri na Ubangiji. Kuma har aka haife ka har ka taso a haka muke cikin godiyar Allah. Amma kai yaro ne. Shi arziki da kake gani nufi ne na Allah. Idan ya ga dama sai ya azurta ka, idan kuma bai ga dama ba sai ya barka a yanda kake. Amma ina so ka nutsu ka fitar da mata. Rufin asirin da Allah ya maka kake rayuwarka haka, kai aurenka a haka, ba lallai sai ka yi arziki ba.
In Allah yadda Umma zan fitar, kin san aure nufi ne na Ubangiji. Kuma wannan abin da kike gani labarai ne kawai nake karanta na duniya, ba wani abu ba ne.
Haka ne, to Allah ya rufe asiri, amma da Allah ka rage.
Amma kuma wannan ai labarai nake dan karanta Umma, ba wani abu ba ne.
Sai ka yi kuɗi, oh sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh sai ka yi kuɗi.
Salamu alaikum Umma. Umma.
Ya aka yi Nasir?
Albishirinki.
Goro.
Allah ya haɗa ni da matar da zan aura kwanan nan.
To, Nasir, ni nan da kake gani na fi kowa son a ce yau kayi aure, saboda wannan zaman da nake ni kaɗai yau in aka ce kana da mata, na zauna da 'yan 'ya'yanka na rinka hira in ka tafi.
Kuma kin san wani abu, 'yar gidan masu kuɗi ce wallahi, in kin ganta inda kika san ita ta zana kanta wallahi.
To kuma Nasir, ni da ba ni da kuɗi, ni dai fata na Allah ya baka ta gari.
Ah, kai Umma, wannan ma in Allah yadda ta gari ce. Ni fa na fi so in sai motar nan Baibura, kin santa katuwan nan. In ga ina fasawa cikin gayu ana ga Nasir ga Nasir, sannan ke kuma da ni mu hau jirgi mu tafi Saudiya mu je mu gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga can ki dawo ni in yi China, Dubai, ba shikenan rayuwar ta kare ba sai me kuma?
Nasir kenan, kai yaro ne har yanzu baka da hankali. Wannan da kake faɗa, shi arziki da kake gani nufi ne na Ubangiji. Idan ya ga dama sai ya yi wa kowa duk wannan lissafin da ka yi a tsayi wannan taka, in dai iko ne na Ubangiji sai ya yi wa mutum shi take. To amma ina so ka nema ta hanyar halal.
Haka ne wallahi, amma dai ni shi yasa nake so ki taya ni addu'a, amma dacewa na riga na dace.
Allah ya tabbatar da alheri.
Ai kawai ki taya ni da addu'a.
Allah ya tabbatar da alheri.
Yawwa.
Nasir, har yanzu da sauranka.
Sai ka yi kuɗi, oho sai ka yi kuɗi.
Haba mai diya, kai baka gajiya da aikin nan ne? Ka ɗan ajiye aikin nan mana ka huta.
Jinki. To, shikenan. Na ajiye kin sa ni a gaba. Na jinki.
To, ko kai fa?
To me labari? Hmm?
Akwai wata magana nake so mu yi da kai.
Magana? To bismillah gaya mun.
Wai mai diya, baka fuskanta akwai matsala tsakanin Yazid da Aisha? Wallahi haka dai jiya ta zo ta ce mun Yazid bai ci abun kari ba ya tafi makaranta. Haka da ya dawo da rana ma bai ci abincin rana ba sai abincin da na ajiye musu.
To shikenan ba komai. Kin san auren ƙuruciya ne kuma auren soyayya suka yi. Shi aure daman ya sa ya gaji haka. Yau ai faɗa gobe a shirya, yau ai faɗa gobe a shirya. Za su daidaita kansu kin gane? Amma dai za a san ya za.
Ok, shikenan. Yanzu dai sai ka huta ko? Kaga ka dawo gida ba magana ofis, ka ajiye kayan ofis nan sai ka je ofis.
To shikenan my dear ba damuwa. In za a ɗan taimaka min da ruwan sanyi ko?
To ba matsala.
Sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi.
Wallahi Hajiya baki ganta ba, na yi dacen yarinyar nan, in kin ganta ki kanki wallahi sai kin so ta.
Wannan zumuɗi haka, Allah dai ya sa albarka, Allah kuma ya sa a ce gare da aka yi.
Ai in Allah yadda akwai albarka kuma yarinyar nan ta yi. Ke Hajiya sai ka ce baki san kuɗi ba wallahi. Ko da yake ke kin riga kin girma me wa ba kya son kuɗi, amma mu yanzu da muke tasowa ai dole mu so kuɗi Hajiya.
Allah sarki Nasir, yaro yaro ne. Ni ɗin nan da kake gani na fi kowa son a ce Allah ya maka arziki. Zan so a ce ka fi kowa, amma fa ta hanya mai kyau.
Gaskiya na ji daɗin wannan maganar da kika mun Hajiya. Da irin wannan magana kike mun wallahi fara'ata kullum kin dinga gani a gidan nan kenan.
Ni dai jan kunne na a gare ka kullum shine ka ji tsoron Allah kuma ka riƙe gaskiya. Wannan ita ce tarbiyyar da mahaifinka ya ɗora ni a kai tun kafin a haife ka.
Gaskiya tsoron Allah wajibi ne. To Allah ya sa mu dace. Amma yarinyar nan ta yi Hajiya.
Ka yi kuɗi, oho sai ka yi
Hajiya.
Oh, sai ka yi kuɗi.
Bismillah. Kin san abin da yasa na kira ki? Wato maganar dai yaran nan ce. Kin ga sun riga sun gama karatu kuma jarraba ta fito ta yi kyau.
Ƙwarai.
To yanzu ba abin da ya rage, dukkan waɗansan haƙuƙuwa nasu an sauƙi. Abin da ya rage yanzu su yi aure. Domin ba za su ci gaba da zama a haka ba. Ina fatan kin fahimce ni. To wayannan samari da yawan suke yawan zuwa barkate, wannan ya zo yau, wancan ya zo gobe. Ya kamata ki zaunar da su su fitar da mazajen da suke so. Wanda kuma ba su zaɓe shi ba ya yi haƙuri ya tafi ya nema a gaba, shi ma Allah ya ba shi abokiyarsa.
Wallahi ni ma Alhaji na daɗe wannan abin yana damuna a zuciya, ina jiran wannan rana.
To, sannan abu na biyu, kin san dalilin da ya sa na faɗa miki haka? To a lokacin kin gani ke da nake neman ki na aure ki, soyayya ce. Ba ki murmushi ba. Wannan shi ya sa kin ga ga tsafta, ga iya abinci, ga iya kwalliya, ga menene, ga sanin ya kamata.
Kai Alhaji, kai kullum muka zauna sai ka zolaye ni ne.
Me zolaya?
Haba Alhaji.
To tunda zolaya ce shikenan. Bari zan dubo wata sai in haɗa ku.
A'a ba kai ba Alhaji.
To ba zolaya ba ce, tunda zolaya ce ba sai in kawo wata ba, sai in haɗa ki ita, sai in ci ita ma sai in dinga zolayar ta.
Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Alhamdulillah, barka da zuwa.
Yau barka da Wallahi alhamdulillah.
Ya gida, lafiya? Masha Allah. Na samu labari kai ne kake son na sai ba ko?
Eh, haka ne Alhaji. Haka ne.
Masha Allah. To shi yasa na ce ka zo mai magana, ka faɗa magabatan ka su zo don a yi magana kawai, a yi komai a gama a wuce wuri.
Insha Allah zan turo su. In Allah ya yarda. To shikenan ko?
Eh, shikenan.
To na gode sosai.
To na gode ƙwarai da gaske. Masha Allah. Dama wannan shine sanadin kira.
Ni ne da godiya.
Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi
Abokina, ka ce akwai magana, Allah ya sa dai lafiya.
Wallahi wata magana ce na ce dole sai na taso ni da kai na zo na same ka gaba da gaba mai maganan nan, saboda ba maganan waya ba ce.
To ai ka san magana in aka ce ma akwai magana dole ka ji hankalinka ya tashi.
Ba wani abu ma, lafiya kalau.
Na'am.
A jiya ne ni ma na gamu da Hidaya. Saboda haka sai take gaya min cewa ashe su ba 'ya'yan Alhaji Kabir ba ne, su ƙannan matarsa ne.
A dakata da Allah. Hidaya ta wajenka ko wata hidaya daban?
Kai ma Hidaya dai, Hidaya dai namu dai, wa'annan Hidaya dai take ce min wallahi su ƙannan matarsa ne, kuma su a wani ƙauyen Fulani ma suke.
Ban gane su ba 'ya'yan Alhaji Kabir ba ne, me kake nufi? Wannan magana ce zaka ce lafiya kalau? Ai wannan ba lafiya an ka ji wannan magana.
A wallahi ƙannan matarsa ne. Haka take gaya min.
Ƙannan matarsa. Kana nufin ba 'ya'yan wannan gwankin ba ne?
A
To gaskiya da sake wallahi ni dai bazan na fasa, bazan yi auren nan ba.
Haba Nasir, rayuwar nan fa kar ka manta, yarinyar nan ka raba ta da samarinta. Duk wani abu na rayuwar duniya ta daina yi. Kuma yanzu in ka zo ka ce ka rabu da ita, ya kake so ta shiga?
To na raba ta da sam, zan je in da mata da shi. Kuma tsoron Allah da kake faɗa ai ana jin tsoron Allah. Amma ai an ce ka yi aure ma don kuɗin mace. Eh, har kawai sai in zo in auri talaka ta zo ni ina talaka duk mu taru a rushe.
Amma abin da nake so ka sani, yaran nan fa masu kyau ne. Kuma duk cikin abokanmu babu wanda suka auri mace ko za su auri mace irinsu.
An ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Don haka ni ba zan aure ta ba, kai dai ka je ka aure ta, ka daina cewa mu, kai za ka dinga cewa.
Gaskiya ne. To ni zan auri Hidaya, kuma arziki da ka gan shi na Allah ne, babu abin da zai hana ni na aure ta. Tunda kai ba za ka yi ba shawarar ba za ka ji ba, na baka lafiya sai kai ta yi. Kullum kai a duniya ba za ka ji shawara ba.
Na.
Sai ka je ka yi.
Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
An zo ɗaurin aure. Salamu alaikum. Gani.
Nasir, wai dan Allah menene ke damun ka kwanan nan? Na ga ka rage walwala, kuma ɗan aikin da kake samu kana fita ma yanzu ka daina zuwa.
Ai Hajiya, dole ne ki ga bana walwala na canja, saboda wallahi an min rufa rufa ne. Yarinyar nan Umma, ashe ba 'yar gida Alhaji Kabiru bace. Wai matar Alhaji Kabirin ita umman wai kanwata ce.
Me damuwar ka kai?
Ah, sai me? Ai wallahi ba zan aure ta ba. Ta ya ina talaka zan ɗebo talaka kuma in kawo? Ba zai yiwu ba wallahi. Tab.
Nasir, kamar ya ba za ka aure ta ba? Ni kake so ka mayar ƙaramin mu ce? So kake a rinka zagi na a garin nan ana cewa ga abin da muka yi? A'a.
Ni fa gaskiya Umma, ba za a yi ba wan ba kanin karatun ɗan kama ba wallahi. Yawwa, ni kin ga kwana biyu ma ni ban kira ta ba wallahi. Ni na ma daina kiranta wallahi. Ba zai yiwu ba wallahi. Haka kawai ban ci nanin bana ni ta ci.
To bari in gaya maka. Wallahi wannan yarinya idan ka rasa ta ba lalle ne ka kuma samun kamar ta ba. Saboda yarinya ce mai hankali da nutsuwa, ga tarbiya, ga karatu, tana da ilimin nan. Kuma wai ni ba ma mai kyau kace kana so ba ne, na ga yarinyar nan kyakkyawa ce kamar ita te kanta.
Ai damuwa ɗaya kawai ba ta da kuɗi, ba 'yar gidan mai kuɗi ba ce. Shi yasa ni kawai na yanke shawara ba zan aure ta ba.
To wallahi ka kiyaye ni Nasir, ka fita daga idona, ba na son sakarci, ba na son shashanci. Dan Allah tashi ka bani guri.
Ni dai ba zan aure ta ba.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Salam. Ok, ina saurara ki.
Dama so nake mu haɗu a gurin shaƙatawa an jima da yamma. Saboda gidanmu an ce na fito da mijin aure. Shine na kira ka na ce bari na gaya maka ka tura iyayenka a yi magana aure.
Kin gano sai ba. Wallahi ni fa gaskiya na fasa auren ki saboda Umma za ta haɗa na aure da wata 'yar uwarta auren zumunci.
Na shiga uku. Dama yaudara ta za ka yi, Nasir.
Babu maganar wasa ai.
Na gode.
To na gode ni ma, sai an jima.
Sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Nisaiba.
Na'am anti.
Lafiya Nisaiba kika zauna a nan kike ta cin kuka?
Nasir ne ya ce wai ya fasa aure na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Nasir ɗin?
Wai babarsa ta ce kar ya aure ni, wai za a yi musu auren gida shi da 'yar uwarsa.
Ai na san za a rina. Ai tun da ya zo wannan yaron na san za a aikata haka. To ai shi kenan. Ki yi haƙuri ki daina kuka. Allah zai saka miki Nisaiba.
Da Allah anti, ni ina so a je a bashi haƙuri, ya yi haƙuri ya aure ni.
A je a bashi haƙuri? Saboda kin rasa matayi? Shine za a je a bashi haƙuri? Dan me? Ki yi haƙuri, Allah zai baki wani. Amma ba wanda zai je ya bashi haƙuri. Ina shiga daga ciki.
Na shiga uku.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Ashe dai zan gane gidan naku.
Ai ka san wurin ne ba wuyar ganewa zai ba.
Gaskiya ne.
Amma ka yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Wai ka san abin da ya sa ni ce mu haɗu a nan? Saboda abokinka. Gaskiya abokinka abin da ya bai kyauta ba. Gashi nan ya sa ni sai ba sai kuka take yi. Gaba ɗaya ya ɗaga ya yaudare ta. Dan Allah dan Annabi kakka yaudare ni. Dan Allah kakka min abin da abokinka ya mata.
Na san za ki iya tunanin wannan maganar. Na farko ko za ki tunanin abokina ne kuma abin da ya mata ni ma zan iya miki. To ni ba zan iya miki ba saboda Kamal daban kuma Nasir daban. Halinsa daban na daban. Kuma ni ina son ki kuma ina ƙaunar ki. In kin ga na rabu da ke sai dai in ke ce kika fasa.
Dan Allah ni dai ka riƙe ni amana. Kakka yaudare ni dan Allah.
Ki haƙuri. Ni ba zan yaudare ki ba. Kuma da zan yaudare ki ba zan dinga ɓata lokaci ina zuwa wajenki. In zo yau in zo gobe in dinga mu'amala da ke har in dinga ɓata miki lokaci ba.
Ni ina son ki, kuma in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba ma zan turo manya a yi magana aure a gidanku.
Amma na ji daɗi wallahi.
Yawwa.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa albarka, na gode.
Amin, amin.
Amma dan Allah ka ringa masa nasiha.
Ai wannan kullum faɗan da muke kenan. Ina fare mar zai fara ihu. Sai in rabu da shi in ce rayuwa za ka gani, bara in tafi.
To ba komai, na gode.
Ki ya haƙuri, kar ki damu. Da Allah kuma ki bata haƙuri, kin ji?
Na gode. To shikenan. Na gode, sai an jima.
Yawwa, ki shiga gida ki bata haƙuri, yawwa. Ka ban san me zan yi da wannan mutumin ba wallahi, amma rayuwa ce zai gani ai.
Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai ka yi kuɗi.
Ashe rashin mutuncin naka har ya kai haka?
Abokina, wani rashin mutunci ne kuma me ya faru ne?
Ashe rayuwarka kai har ka kai haka yanzu rayuwa zaka dinga irin wannan abin?
Ni baka mun bayani ba, ka zo kana ta ihu, menene ya faru, me na yi? Sai ka sa na hanya in gane.
To jiya na gamu da Hidaya. Ta gaya min cewa ka samu ni sai ba ka ci mata mutunci akan rayuwa. Wannan abin da kake daidai ne yanzu a rayuwa kenan wannan abin da kai?
Allah sarki. Wallahi abokina ba laifina ba ne, laifin Umma ce. Umma ce ta ce in fita daga harkar yarinyar nan, ba ni ba ita kan ma na aure ta. Wallahi.
Okay. Saboda kana so ka auri yar mai kuɗi shi yasa ka ci mata mutunci a rayuwa ko?
Ba zan bi shikenan, ba zan bi maganar mahaifiyata ba. So kake in taɓe a duniya? A'a.
Umman ce ta gaya ma haka?
Ita ta gaya mun.
Ita ta gaya ma?
Eh.
Zo mu shiga ciki, ai ga umman nan a ciki tukunnan mu je mu samu mu tambaya in ita ta gaya ma. Ni ba na shiga gidan ne?
Ka ja ni ka ja ni ka kai ni, ba zan da Allah ji na daga murya ma, kaga bacci take wallahi.
Yayi.
Ba na so ta ji ma me ake ci.
Yayi. Yayi. Wannan rayuwar in dai ita ka ɗaukar kanka wallahi ba mafita bace.
A'a.
Wannan abin da kake ba mafita ne a cikin rayuwa a duniya ba.
To.
Tun da kai rayuwarka haka ka ɗauko kanka, ka ɗora daga inda ka tsaya ka ci gaba.
To tsoron Allah kowa kullum fa sallah biyar nake, ba tsoron sa nake ji ba kenan. A kawai mutum sai ka zo ka dinga gaya min magana, ra'ayinka da nawa ɗaya ne. Na kin aure ta, a sa ni dole a daura min ita a gaba. A kawai ban tunanin bana nan ci wannan bulabulan ɗaki na to.
Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi, sai.
Ah,
Ai na sha wahala hanyar nan ga maka ba ta da kyau.
saboda Allah.
Allah, gwajab gwajab in ga nisa.
Ai abin ne, ai wallahi ka yi ƙoƙari kuma ka yi zumunci.
To ai yayi.
Kuma gashi ka zo ka tarar ni ma iyalin ba sa nan.
Au, ba sa nan?
Sun tafi sai yara kawai a gida.
To.
Bari sa kama ba. Ke sai ba? Kawo wa baƙo ruwa, na yi baƙo. Yi sauri.
Ina wuni?
Na gaji.
Lafiya. Wannan kuma fa?
Wani? Ɗan'uwan matata ce ai.
Allah sarki mai hankali.
Wallahi.
Wallahi ka ganta da tsatsiya.
Ya ne abokina?
A'a, saboda ka san ba a fiye samun irin wannan matan ka zo da su ba haka, amma dai wannan gaskiya na tsatsiya ce.
To ka san ta al'amari.
Eh,
Ya oke. Yana da wani?
yana so.
Yawwa. Sai ɗan da kaɗan zuwa. Yana da wani?
Yana so.
Yawwa. Sai ɗan da kaɗan zuwa. Ka san me za yi? Bari in je in ɗan kintso sai mu fita.
Sai mu tafi? To ba matsala.
Eh. A, Nisaiba.
Na'am.
Dawo ki zo ki ɗauki kayan.
Sai ba.
Na'am.
Sannu. A, na ce ba? Dama a nan gidan kike ashe.
Eh.
Ko ƴan Jega ne?
A'a, mu 'yan Kano ne.
Nan cikin Kano?
Eh.
A'a. To na ce ba? Kuma a nan kike da zama?
Eh.
Ni sai ba sunanki?
Eh.
Ni sai ba wa? Ni sai ba Iliya? Kai.
Salamu alaikum.
Na tashi.
Ya na ganka ne haka hankalinka a tashi.
Ai ina sauri ne, koma na nake so ne.
To mu je in
Ba ma sai kai, ba wani abu. Ba wani abu, ba komai.
Ai
Za mu yi waya da kai. Kakka damu, za mu yi waya.
Ko bakin ƙofa na tsallaka.
To haka ne.
Yau sai in dawo.
To mu je, mu je, mu je.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi. Sai ka yi kuɗi, oh, sai ka yi kuɗi.
Eh, mu je to.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sai ba.
Na'am Umma.
Ni da zuwa.
Ina wuni?
A'a, ga kujera, zauna mana. A'a, ikon Allah.
Ina wuni Umma?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau Umma, ya kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Dama zan biyo ne, na ce zan wuce, na ce bara in zo in gaishe ki. Kuma na ji Nasir kwana biyu shiru. Sai na ce bara in zo in ji ko lafiya.
Ba kwa waya ne?
A'a.
Bari in kira miki shi, kin ji ni sai ba ai yana ɗakin shi a kwance ba bacci.
A'a Umma, da ma kin bar shi kawai, zan tafi.
A'a, ƙyale shi. Nasir! Kai Nasir! Ai ba bacci yake, yana ɗaki.
Wanda ya so manzo ƙarshe ba zai
Kenan. Sai ba. Na gode, Allah ya albarka. Na gode. Allah saka da alheri.
Ta zo kun gaisa ke. Minti 2 ina zuwa. Duk wanda ya so manzo a ƙarshe ba zai. Haba Nusaiba, haba Nusaiba. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni, me haka kuma daga gani na zaki tafi na miki mana.
Yanzu Nasir, abin da kai kana ganin ya dace? Ka daina kira na, idan na kira ka baka ɗaga wayana. Kana ganin ya dace?
Kin ga dan Allah tsaya. Kin ga wallahi laifin Umma ne.
Ba wani Umma wallahi, kar ka sa Umma a cikin Umma, kar ka sa Umma a ciki.
Tsaya ki ci mana.
Ni kaga tafiya ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya raka taki gona. Kina talaka ina talaka, ba za a yi auren ba.
Sai ka yi kuɗi, oho, sai ka yi kuɗi.
Umma!
Sai ka yi kuɗi, oh, sai.
Sun cakuɗe, na rasa ta ina ma zan fara.
Wallahi shine na ga ka zauna kana ta tunani har ne kamar.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dadi, na kwana.
Khairatu ya.
Mami, na kwana.
Na gajiya Kaira.
Lafiya.
An fito za a wuce lesson ɗin.
Eh, zan tafi mami.
In an je da Allah kar a daɗe, ana tashi a dawo.
To insha Allah. Sai na dawo mami.
To. Kai da ki ringa mai da kai fa.
Kina ji abin da za a yanzu? Dan samun fruit mai sanyi da Allah dan ɗiba.
Dan na ga abin naka ai sai da bai sanyi.
Eh, ki kawo mun mai sanyi da ya saboda. Hello Alhaji Kabir. Ya gari? Wato wata magana ce muhimmiya nake son gaya maka dan Allah. Ina tun lokacin da na ga yarinyar nan sai ba. Sai na ji ta kwanta min a raina kuma so nake na aure ta saboda yanayinta da kyanta da kyan surarta. Kuma na fuskanci gata da tarbiyya da biyayya. Allah da gaske nake gaya maka. To na gode.
Hajiya, abin da ya sa na ce ina so na yi magana da ke.
Na'am.
A wato abokina Alhaji Abubakar.
Alhaji Abubakar?
Ƙwarai da gaske.
Oh, na gane shi yanzu.
Ya zo ran nan. To ya gani sai ba. Sai ya nuna yana santa, ya kuma yaba da hankalinta. To don haka sai ya sa na ce to ya kamata a na ce masa to yi haƙuri tukunna, za mu ɗan tattauna. Kin san komai da shawara yana da daɗi.
A'a, Nusaiba tamu?
Sai ba tamu.
Kai, alhamdulillah. A'a, wannan abu ya daɗi. Kai.
Dalilin da ya sa ko kin ga ita ya kamata mu sanar da ke, ke kika san yadda za ki shawo kanta. Sannan duk wani abu ma wanda yake zai gaga ake ganin ko zai kawo tangarɗa ba wani abu ba ne, illa dai ita amincewarta.
Kai Alhaji.
Kin san me? Buɗan nan da kika yi, dan ni da ke ne.
Ai da na gani da kai ne Alhaji.
Domin shi Allah in yi maka ni'ima ba a yi riri zaki ba. Sai ki ɗaga hannu ki ce alhamdulillah Allah na gode maka da ka ni'imta ni da kaza ko kai min karama irin ta kaza, Allah ka ƙara mu.
Haka yake to Allah na gode maka. Kai.
Ni kuma insha Allah.